Wallahi ƙiris ya rage na cika tayar jirgin nan. Kai, ka ji wata masifaffiyar iska? Wallahi ta kusa warce ni daga jikin tayar jirgin nan.
Aradun Allah, da ka kuskura ka shika hannunka daga jikin tayan nan da tuni sunanka marigayi, yasin ko ɓurɓushinka ba za a samu ba.
Amma wallahi tun da nake ban taɓa haɗuwa da ɗan kasada sama da kai ba. Wannan fa shine karo na biyu kenan da muka yi kasada da rayuwarmu. Ban san kuma ya na ukun zai kasance ba.
Kai ni fa kunne na yadda ka san an kunna tsohon injin niƙa haka na ji. Wannan wace irin iska ce?
Sai mu wuce ai, tunda Allah ya tsallakar da mu wannan. Kaga wasu jami'ai ma suna tahowa. Kai, ku tsaya a nan, su waye ku, daga ina kuke, kuma ta ina kuka fito bayan har yanzu ba a buɗe ƙofar jirgi ba? Yallaɓai, waɗannan tambayoyi kuma ta ina za mu fara ansa su? Daga saukar mu? Ku bari mu ɗan huta mana.
Yallaɓai, rabu da wannan ya jigata. Ai yallaɓai, a kujerar tayar jirgin nan muka zo kyauta ba ko kwabo. Kuma tun daga Libya muka taso, mu 'yan Najeriya ne. A iyafar ɗin Libya suka she mana jirgi ya shiga sai dai mu jira ya dawo. Mu kuma muka ga ba za mu iya jira sai jirgin ya kai su ya dawo ba sannan ya ɗauke mu. Kawai muka maƙale a jikin tayar jirgin.
Kut, kuna nufin a tayar jirgi kuka maƙale kuka zo nan?
Ƙwarai kuwa ofisa, to ya muka iya? Daga shan sun she mana jirgi ya shiga ba guri. Ai ku gode Allah mun sauka nan lafiya. Dan aradun Allah ɗan uwan nan nawa ya kusa ya rasu a hanya.
Ya yi daidai, you are under arrest. Kotu tana sauraron ɓangarori guda biyu da su gabatar mata da ƙara ta gaba. Ya mai girma mai shari'a, waɗannan bayan Allah mun kama su da laifin hawa babban titin wannan birnin da jaki, wanda sanadiyar wannan sun haɗa gagarumin gosulo, hatsari da kuma razanar da jama'ar gari. Hawa jaki a babban titin garin nan?
Haka ne ya mai girma mai shari'a, amma ba hatsarin da muka haɗa sannan kuma ba wanda muka razana, saboda jakunan nan ba sa faɗa, ba ruwansu da kowa.
Ku saurara, ba a magana har sai kotu ta ba da umarni. Wannan doka ce ba a hawa jaki a babban titin garin nan.
Yallaɓai, wace doka ce ta ce an hana hawa jaki a babban titi? Jakunan nan fa ba 'yan ta'adda ba ne, kuma ba ɓarayi ba ne.
Oda, oda, a saurara. Ya mai girma mai shari'a, waɗannan ƙauyawan zuwansu wannan garin ba ƙaramar barazana ba ce ga jama'ar garin nan. A yau kawai ranarsu ta farko ta zuwa wannan garin sun haɗa gagarumin hatsari a wannan garin.
Hatsari, ka ji tsoron Allah ɗan doka. Ƙarya yake wallahi alƙali. Haushi kawai yake ji ban bashi cin hanci ba. Yallaɓai, wannan dokar ya kamata a sake duba ta. Mota da kuke hawa a birni kuke zirga-zirga da ita tafi jaki hatsari. Duk kayan da mota za ta ɗaukan muku jaki ma zai iya. Sannan kuma shi jaki ba a zuba masa fetur, ba a masa juye. Abinci kawai za ka bashi shi kenan sai ruwa. Kuma da kuɗi ƙalilan za ka iya siyan jaki. Mota fa, sannan kuma kowane irin jaki mutum yake so muna da irin shi a ƙauye.
To yanzu me kuke so a yi?
Yallaɓai, so nake a hukunta wannan ɗan dokar da ya mana shari, sannan kuma a soke wannan dokar ta hana hawa jaki a babban titi.
Wannan kotu mai albarka ta yi hukunci kamar haka, Tukur da Kande da jakunanku za a ci gaba da tsare ku a gidan gyaran hali har sai kotu ta gama tabbatar da bayanai. Kotu.
Ya mai girma mai shari'a, kana nufin tare da jakunan namu za a kulle mu guri ɗaya?
Mun kama ku a bisa biyo jirgi ta ɓarauniyar hanya.
Kamu kuma ofisa, zancen banza zancen hofi kenan. Laifin me muka yi? Ɓarauniya hanya kuma, tayar ba a jikin jirgin take ba?
Ku rufe mana bakinku, kun san laifin da kuka aikata kuwa? Me yasa kuka biyo jirgi ta ɓarauniyar hanya? Me ya kawo ku ƙasan nan? Me yasa ba ku tsaya a can an muku sikirinin ba? Za mu wuce da ku ofishinmu don ku ansa mana wasu tambayoyi.
Amma yallaɓai, ai sai ku fara ba mu abin shi. Tun da muka hau jirgin nan har muka sauka ba wanda ya kawo mana abin shi. Ko ruwan sha ba a kawo mana ba. Banda iska da hayaƙin jirgi ba komai a cikin maradu.
Ku wuce mu je, 'yan iskan 'yan Najeriya.